من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan lokaci. Yau kwanan watan mu na yau 19, yau sha nawa ne, yau 8 ko 9, 9 kenan ko, ga watan Shawwal, hijirar manzo Allah 1440 da wato da 45, wanda ya daidai da wato ainihin yau 19 ga watan nawa? Ga watan 4, hijirar manzo Allah miladiya 2023, da 24. A daidai wannan lokaci na sa ma wannan huɗuba, na buɗe na dawo lafiya. Kuma ina jin daɗi da na sake ganin ku cikin ƙoshin lafiya. Kuma ina muku godiya saboda addu'o'in da kuka yi ta yi. In ba addu'a da aka kuma zuwa ga Allah ba, wanda ya isa ya cire ka a cikin halin da ka shiga. Kuma wannan waje da na je, waje ce wanda makaranta ce. Kuma duk wanda suka kai ni makarantar nan, na gode musu, Allah ya saka musu da alkhairi. Ku ce amin. Domin ni na ji na yi karatu ne. Yawwa, karatu ne sosai. Kuma ni yanzu haka profesa ne. Na wuce dakto. An gane ko? Yawwa, ni profesa ne, na wuce dakto. Ina fata mun gane. Na ji na yi wata 3 ba kwana ɗaya. An fahimta? Ranar 19 na shiga, na fito ranar 18. Ranar 19 ga watan Januwari, na fito ranar 8, 18, na shiga 19, na fito ranar 18 Januwari zuwa wannan wata na 4. Ya cika wata nawa? 3 daidai, amma ba kwana ɗaya. Haka ne? To Allah ne ya rubuta ya tsara ranar da zan shiga, ranar da zan fito. Ina fata mun gane. Kuma wannan waje da nake, na rantse da Allah, duk mai da'awa ya kamata ya roƙi mai girma gwamna ya kai shi ko da sati ne. Ina fata mun gane. To don haka ni na gode, Allah ya saka da alkhairi. Dan wallahi da gaske nake muku karatu dai sosai. Shi yasa ka gani ni haske nake yin kamo ciki. Saboda na je ne na samu nutsuwa, ilimi nake samu. Dan Allah ba ku ga na haske ba? Wani zai zata na shafa hoda ne. Kuma ba bleaching nake yi ba. Na ji daɗi, na more, alhamdulillah. Don haka Allah ya yi albarka, Allah ya saka da alkhairi da aka kai ni wannan waje. Allah ya saka, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ina muku rantsuwa da Allah, Malam Bello Yabo yana da ilimi sosai sosai na rayuwa. Domin a cikin kurkuku ina tunowa da Sheikh Bello Yabo. Saboda ya shiga ya fito, ya shiga ya fito, da yake ƙara wasu suna samun abin caji. Wani waje bayan a musu yana nuna ce. To. Don haka, bari mu ɗan duba.
Na. Assalamu alaikum. Bayan to sake duba. Amma a duba abin da aka faru kan nan. Kamar yadda na faɗa muku, tsakanin da Allah nake gaya muku, wannan wajen makaranta ne, ko mun je mun karanci abubuwan da muka karanta, wanda a makaranta ba za ka koyi wannan ba. To Allah ta'ala ya yi albarka wa ilimin da muka koyo. Ina yin addu'a wa Commissioner of Police, Awwal Musa, Commissioner of Police na Bauchi. Allah ta'ala ya saka mishi da alkhairi. Ƙoƙarin da yake yi wajen kawo zaman lafiya a cikin jihar Bauchi, da shi ma Allah ya biya shi, Allah ya saka masa. A sannan muna addu'a wa Darakta DSS, su ma wajen kai kawo da suke yi, abin ya samu matsala kuma sun yi da muka fara. Ya gyaru? Na waje na yi? Har yanzu ba yi? To, muna addu'a wa Darakta DSS, Allah ya saka musu da alkhairi. Ba da ku san aikin da jami'an tsaro suke yi ba, sai kun shiga cikin fursuna kun je kun gani. To muna roƙon Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Sannan ina yin addu'a wa wato ainihin ganduroba, wanda za a ce musu prison service, a Ardawa na ce musu kuma correctional, a correction center ko, ma'ana wajen gyara hali, wajen gyara ɗabi'u. To muna musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Ku dinga addu'a da jama'a. Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai shugabansu wanda ake ce masa wato Ibrahim Bawa, wani dattijo ne. To Allah ya saka mishi da alkhairi. Akwai wanda ake ce masa Baba Garba, tsohon yari wanda ya tafi ranar wata 12 ga watan da muka fita. To shi ma ya yi ritaya, Allah ya sa ya gama aiki a sa'a. Sannan muna addu'a wa wanda ya karɓa a yanzu, shi ne wani wanda ake ce masa Alhaji Abba, shi ne yari ne yanzu. To shi ma Allah ya saka mishi da alkhairi. Saboda gudanarwar da suke yi, dole ne mu yabe su kuma dole ne mu jinjina musu, saboda in ma sun tafi wani ma ya zo, to ya ɗaura akan irin yadda suke tafiyar da al'umma a cikin fursuna. Sannan akwai wani da ake ce masa Aliyu Mai Dubu, wanda yake ɗan Maiduguri ne, shi ma Allah ya saka musu da alkhairi, shi ne mataimakin yari. Da kuma su wato wani wanda ake ce masa Baba Alƙali, amma an fi saninsa da Ingila, ana ce masa wato Abdulmalik Suleiman, Allah ya saka mishi da alkhairi shi ma. Su wayannan mutane ne na welfare tare da jama'arsa, ba yana ambaci sauran ba. Sannan akwai record wanda su wannan waje su suke ɗauke da record ɗinka, shigowanka da fitanka. In ka ga yadda suke aiki, to kai kanka ka san an ɗaura musu nauyi, Allah ya yi taimake su. To ina musu addu'a tsakani da Allah saboda ƙauna. Kuma tun da muka shiga ciki, fursuna da abin nan, wato ma'aikatan ciki, gandurobi, ga baki ɗayansu ba mu ga baƙin ciki ba illa aikin Allah da muka yi ta musu, muka yi ta musu da'awa. Kuma mun zauna lafiya tare da kiristan cikinsu. Da akwai fasto, akwai kuma sarkin musulmi wanda ana ce masa wato Alhaji Sani. Yawwa, a cikin fursuna akwai sarkin musulmi, akwai sarkin kirista. An fahimta? To dukkansu ba mu ga wani abu tare da su ba sai kyakkyawan mu'amala tsakanin kirista da musulmi. Wannan kuma yana faruwa ne sakamakon gudanarwar shi wannan wato DC wanda ake ce masa Ibrahim Bawa. An gane, yana adalci wa musulmai, yana adalci wa kirista. Ba za ka taɓa gane cewa shi musulmi ba ne in ya zo aiki. Kuma wallahi ina rantse muku da Allah, ina gaya muku abin da na gani. Bayan Allah nan ba su da lokacin hutu. Ai akwai Baba Garba a nan yayi ritaya. Yana a wannan. Ba su da lokacin hutu. Da asusu ba suna idar da sallah, za su shiga cikin wajen su gaya aka kwana.
Zai shiga cell cell cell, yana ji yana dubawa, yana ganin ya aka fara lafiya, waye ba lafiya, waye bai ci ba, waye bai sha ba, dukka sai an duba, ya yi kicin ya duba. To wannan muna musu addu'a yanda suka kula da mu, wallahi dole mu faɗa kuma dole mu musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan ina addu'a wa malamai waɗanda suka yi ta kai kawo wajen su ga na fito. Akwai Professor Zubairu Madaki, Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
Ku ce amin jama'a.
Amin.
Allah ya ƙara wa Lafiya wa Professor Zubairu Madaki, yadda muna cewa dakto yanzu professor ne ya yi gaba. To Allah ya ƙara masa gaba.
Amin.
Allah ya ƙara masa nasara.
Amin.
Sannan muna addu'a wa kakana, za ku ji mamaki, kakana ne wallahi. Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Kakana ne. Ya ce mai girma gwamna ka sake mun afakan la kakana ne. Jika na ne. An fahimta? Yawwa, ka sake mun afakan la jika na ne. Ko mai girma gwamna bai kasa a gwiwa ba ya amsa maganar manya. Allah ya saka da alheri. Yadda aka yi wannan kai tsaye, Sheikh Dahiru yana da babban kaso, babba babba babba, ya ci ƙarin tirela. An fahimta? Ya zame min gireda wajen share wannan kes da baki ɗaya. Ina zuwa kotu kawai sai aka kira ni, aka ce to yanzu tuhume-tuhumen da ake maka ga su nan jeri jeri, manya-manyan tuhuma, ni kaɗai ma. Jihar Bauchi ne ta tunkaro da wannan tuhuma ɗin. Na mance da na buɗe takardar da na karanta muku tuhumar, za ku ce yaushe ka zama ɗan ta'adda. Wallahi kuma ba da reza balle aska. Ni haka nake kawai. Iyakaci in kan zo masallaci ne ba ka rasa ni da wuƙa in ka taɓa yin banki ka. An fahimta? Yawwa, wannan kan dokar ƙasa ta yadda ka kare kanka. Ba haka ba ne? To amma tuhumar da aka yi min hilarsa yaushe ne wannan ne? Lauyoyi ke nan ko? Lauyan gwamnati. To amma mun sulhu da lauyan gwamnati su ma na yi zama nasu sun zama na ni duk mun dai duk ɗaya muke. An fahimta? Yawwa, na yafe musu su ma sun yafe mu. Ina roƙon Allah ya ƙara ɗaukaka su su ma. Ku ce amin.
Amin.
Alƙalin Higher Court Muktar, something Muktar, Muktar Baba, haka sunan take ko? Ɗan Das. Allah ya saka mishi da alkhairi. Tun da na zo na zauna a kotu sai yana leƙe na yana kallon haka. Da na taso sai yana murmushi. Na zo na shiga wannan ɗan kurtunsu da nake tsayawa ana tuhumar ka. To a ranar ba maganar tuhuma. Za a janye da ƙara sai ya ce a tsaya shi ai akwai bail application da aka turo cewa ana neman beli na. Sai ya karanto shi, bayan ya karanta kafin ma a fara sai ya ce malam kai za ka buɗe mana da addu'a ne. Ce malam buɗe mana da kotu da addu'a tun da kes ɗin aka fara kira. An gane? Allah ya saka mishi da alheri. Kuma aka karanta aka ce an ba da beli na. Nawa tana yi ko? Aka yana yi? Ya tsaya ne? To, sai aka ce to an ba da beli na kamar yadda alƙali lauya na ya nema. Wannan lauya ɗin Allah ya saka mishi da alkhairi. Ba wanda ya ɗauka min nauyin lauya, duk wanda ya ce maka ya ɗauka min nauyin lauya ka ce Allah ya tsine masa wannan. Barista Kamal ɗan gidan kakana Chief Judge Sabo. Allah ya saka mishi da alkhairi. Ga ilimi, ga jajircewa, ga rashin tsoro, ga tsayawa ne ya kawo hujja. Kai ka ce wato ana wahayin ilimin nasara a kansa. Dan na gada ya fi ɗan na koya. Allah ya saka mishi da alkhairi.
Har na shiga na fito ba wanda ya ɗauki nauyina, ba wanda ya ɗauki nauyina, ba wanda ya ɗauki nauyina, har na shiga na fito ba wanda ya ɗauki nauyina. Ina fata mun fahimta. Yawwa, ba wanda ya ɗauki nauyina, kar wani ce ka ɗauki nauyina. Ƙwayan masara wani bai kawo ba, ko ziyara ko na babu. Kar wani ya cika baki ce wai ya ɗauka mun lauya, lauya kawai ba wanda ya ɗauka, ba wanda ya taimaka mun da lauya. Da haka muna roƙon Allah ya saka wa Kamalu da alkhairi. Da haka barista abin Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara maka lafiya. Ina fata mun fahimta. Yawwa. Sannan sai shi barista da mu je, sai alƙali ya karanta, bayan ya karanta ya ce to an ba da belin ka, a samu mutum biyu ɗan uwanka su zo su ba da hoton su guda biyu, national ID card, su a sallame ka, an ba da beli. Sai karanta wannan, sai ya ce ga wata sako kuma da aka zo da ita daga gwamnatin jiha cewa ta janye kes da kai. An fahimta? Allahu akbar. Sai kawai a lokacin sai abin nan alƙali Muktar Baba Ɗandas, Allah ya saka mai da alkhairi. Ya ga shi dattijo ne, ya ce to malam fa a kurkuku ya je ya yi ta zaman dare ya yi addu'a. Kuma wallahi na yi.
Allah ya ba da lada.
An gane ku? Na yi. Alhamdulillah, Allah ya amsa. Aka sallame ni, ‘yan kotu gaisuwa, kowa haka ne, haka ne, Allah ya saka da alkhairi. Na shigo cikin kurkuku, jama'ar da suka rako ni da motocinsu suna jira a sallama a kurkuku fito, wallahi ina ga sun fi minti 30 suna waje suna jira fito. Ba su san me yake faruwa ba, sai da aka tura ganduroba ya kori fursunoni a jikina tukuna. Domin da na shiga, ƙauna ne tsakanin mu da fursunoni har da kirista. A jiya ne kan ba su bani ba, ba shan hannu kai ba, runguma ta suka yi, kaya na fari jallabiya, na rantsi da Allah sai da ta yi kututu ka ce na ji yaƙin Badar.
Allah ya ba da lada.
Wallahi wallahi. Haka muka je suna ta runguma na, wallahi kuka wasu suke yi. Ƙauna ne tsakanin, ban san ma suna ƙaunata ba, sai ran da ina jin washe gari ne, akwai wani ana ce masa Masi. An gane yaro wani ana ce masa Wada, wani dattijo ne shi ma a Lagos. Shi ma Allah ya saka mishi da alkhairi. To, su Baba Musa dukansu, Allah ya musu albarka. To, wannan bayin Allah sai suka zo daga Lagos suka ce kowa ya fito gaban gida. To, duk wani lokacin na shiga wanka. An fito na ƙoƙarin fito, ba mu san me ba. Ashe za a dinga kira ni, ka ji kowa ya ji akwai sunansa, in ba sunanka ka zo ka yi musu complain su duba me yasa ba sunanka. To suna kira, suna kira, suna kira. Da aka zo wajen Abubakar Bala Babakar ne yake amma kalla sai fursunoni Allahu Akbar. Ya ce, a'a, ina wanka wani ya kwankwasa ce, malam, ana kiran ka a waje ba. Sai ya ce, me ya faru? Na yi ta malam wani nasiha ne, zo muke nasiha a wajen.
Na'am.
Ina zuwa sai aka ce mun kiran sunanka kawai aka yi duk cikin fursuna da fursuna gaba ɗaya haɗi da kafa. Wallahi tallahi. Sai na ce to alhamdulillah. Insha Allah ni dan aljanna ne, dama ina zargin ni wali ne.
Allah ya ƙara profesa.
Ana fahimta?
Na'am.
Daga wannan lokacin, me yawa kuna fahimta?
Na'am.
Daga wannan lokacin, me zai faru? Fursunoni suka ja ni akwai upstairs da aka gina a can gaba, Cell C, muna ce mata ko Lagos ko mu ce mata Abuja.
Na'am.
Na aka ja ni wajen, ja na fa ake yi fursunoni, aka kai ni wajen, wasu suka sake runguma na kamar ba zan fita, wanda suke son ba a buɗe su ba, suna ta miƙo hannu mu gaisa, ba yadda ka iya sai dai kawai kai hawaye. Ƙarshe aka zo aka raba musu, aka kora su. Wasu na ta cewa malam, wancan satin ka yi mana huɗuba ba ka ƙarasa ba, akwai kisan da ka fara. Sai na ce in Allah ya zan yi a masallaci za a kawo MP3 ku ji. In ana gani a MP3 za a kawo, babu to shi kenan, dan mutum da ni ban ga waya na ba.
Waje ne wanda duk ban san me duniya yake ciki ba, ba abin da za ka ji, saboda suna kulawa. In ka zo ziyara sai ka zauna a can, wani zauna a nan, kana magana a bakin da ba magana kun sirri, kuma ba magana a kawo maka abin bacin rai. Wannan dattijo Abu Sumayya, har duniya ta tashi ku ta masa addu'a, Allah ya saka mishi alkhairi. Shi yake kawo abinci, ni ban ci abincin bursu ba, kuma kullum abinci ne na ci da nama. Allah wallahi kowa ya je gaishe ni ci ma ya kai haske ce wallahi ya kawo mu ciki. Alhamdulillah.
Allah ya ƙara ma
Mun shiga sai na polisawa, mun sake dawowa cikin prison, mun yi rayuwa.
Na'am.
Sannan godiya da nake yi wa waɗanda malaman da ban ambace su kuma duk Allah ya saka musu da alheri. Akwai ɗan uwana masoyi na Abu Aisha mai Alƙur'an wal Huda TV a YouTube. Mun yi hira da shi, har yanzu ni ban ji hirar ba. Ya faɗi saƙo na wanda sakamakon wannan an tambaye ni zan yi sulhu, na ce zan yi sulhu. Allah ya ce wa sulhu khairu, ya zan ce ba zan yi ba?
Na'am.
Ni da nake neman taimakon Allah,
Na'am.
kuma ni da na shiga na gane wasu kuskurori na.
Na'am.
Ina ba ta mun fahimta. Ni da na shiga na je na bambanta tsakanin zare fari da zare baki. Ai na fahimta. Ni kuma duk wanda ya san ni na gane gaskiya, na gane gaskiya. Ina fata mun fahimta. Amma ban gaya muku gaskiyar da na gane ba. Amma ni na gane, na ku ganta a cikin karatu.
Insha Allah.
Ingantacciyar karatu, tsaftatacciyar karatu, faran karatu, hadisai ingantattu, ayoyin Allah in gasu nan wanda Allah ya saukar tun daga sama.
Na'am.
To za ku ga su ƙarara mun sa kan karatu gane.
Allah ya ƙara ma ɗaukaka.
An fahimta? Wa ma sahibukum, wa ma sahibukum, wa ma sahibukum, kuma ne ta
Wa ma
kowa ya je nemi wannan matsalar.
Na'am.
Na fata mun fahimta. Mushrikan Makka ne suka ce wa Allah mahaukaci. Sai Allah ya ce wa ma sahibukum bi majnun. Shi ba mahaukaci ba ne. Wa yaquluna innahu la majnun. Suka ce shi mahaukaci ne, kuma shi ba mahaukaci ba ne.
Na'am.
Da haka mun gane tsakanin faran zare da bakan zare. Saboda waje ne na nutsuwa, waje ne na karatu, waje ne da za ka gane Allah tsantsa, sai dai in waje ne da kai ba ka da wani.
Na'am.
To Allah ya ƙara gane da mu gaskiya. Abu na gaba da nake so in ce shi ne, ɗan uwana musulmi, ba mu taɓa karantar da ku wani abu ba in ba aikin Allah ba. Idan mun yi kuskure a cikin karatunmu, wallahi daidai ɗinmu ya fi yawa. Na fata mun fahimta. Daidai ɗinmu ya fi yawa. To ku yafe mana a kan kurakuran da muka yi, Allah ya yafe mana. Idan mun kuskure da Allah a yafe mana akan kurakuranmu da muka gabata, a yi mana addu'an alheri, ku kalli waɗannan wato kyawawan shi ne abin da muke fata. Saboda mun roƙi Allah cikin ababe masu yawa da muka karanta, daidai ɗin da muka yi masu yawa, Allah ya sa ya yafe mana shi, Allah ya yafe mana akan kurakurai kankani domin mun yi nasara. Idan kurakurai suka kankanta, gyara ya fi yawa, to ai ka yi nasara, ko aljanna ne za ka shiga. Balle a duniya ma in ka samu over 60 ai ka haye. Pass ne ai ko? To alhamdulillah mun yi nasara insha Allah. Jama'a yan uwa, ana fahimtar wannan? Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Duk wani ɗan uwa Dan ƙarasa da Hausa. Duk ɗan uwa musulmi da kuka yi ta addu'a, ina muku fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Addu'o'in da kuka yi ta yi, wallahi mun gode kuma mun ji daɗi, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Yanzu kuma addu'ar da za ku sake yi shine Allah ya tsare mu daga na gaba. Allah kar ka mai da mutum. Ba haka ba ne? Yawwa. Kuma in Allah ya yarda ba zan koma kurkuku ba. In Allah ya yarda ba zan koma ba. Kuma in Allah ya yarda mu za mu gyara karatunmu, insha Allah rabbi za ta faru akan saiti, insha Allah rabbi. Kuma wannan Allah ya gyara mana. An fahimta yan uwa? Waɗanda kuma ka san in ka shiga cikin wannan yanayi, nan ne asalin wanda ke ƙaunar ka zai fito da ƙaunar da ƙarfi don ya taimaka maka. Wannan kuskuren, wannan kuma lokacin da ka shiga ɗin haka kuma maƙiyin ka ɗin taso da ƙarfi, musamman munafiki zai taso da ƙarfi don ya ga ya za a yi ya wuce ka kifar da kai. Haka ne? To Allah ya ce, bal zanantum an lan yanqaliba ar-rasul wal mu'minuna ila ahlihim abada wa zuyyina dhalika fi qulubikum wa dhanantum dhanna as-sawi wa kuntum qauman bura. Wa man lam yu'min billahi wa rasulihi fa inna a'tadna lil kafirina sa'ira. ولله ملك السماوات والأرض وكان يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء وكان الله غفورا رحيما. Bal zanantum an lan yanqaliba ar-rasul, ai da kun yi tsammanin manzon Allah ba zai dawo ba, kamar yadda aka yi tsammanin afakan Allah ba zai dawo ba. Jikan Sheikh Tahir Usman Bauchi. Sheikh ɗansa magajin shi Alhaji Shehu, duk inda yake Allah ya kasance tare da shi. Ɗansa Alhaji Shehu, duk inda yake Allah ya kasance tare da shi. Alhaji Shehu ya kama ya ɗauke ce a kai abinci gidan yaron nan a ciyar da iyalansa. Alhaji Shehu magajin Sheikh Tahir Usman Bauchi, gidan Qur'ani. Haka ne? Sheikh Tahir ya ce yaro ne mahaddacin Qur'ani mai girma wanda aka sake shi. Ga nan. Professor. Na fi ƙarfin dakta. Ni menene? Professor. Kuma insha Allah waliyin Allah. An fahimta? Amma bari ahlus sunna ne daman mu. An fahimta? Yawwa. Don haka duk waɗanda suka taimaka mu Allah ya saka musu alheri. Jiya kuma na ji mamaki, ban san kuna ƙauna na ba sai jiya. Ga Abu Sumayya da mun koyi dawowa. Muka kamo hanya da motoci muka wuce. A bakar da wani gani ce Allah ba ku ne ƙara da gilas. Sai na yi muka yanko muna zuwa nan sai aka sauke gilas. Wala tun daga bakin hanya mutane tuttuɗowa tuttuɗowa da na shigo nan haka kamar da aka yi yara kuka, matan aure na rasa baya ba su yi su fito daga ɗakin aure. Allah wallahi matan aure ina gaya maka suka dinga fitowa suna kuka, dattawa da suka zo kuma na rantse da Allah suna kuka a gaba na ina lura. Allah wallahi maza mata yara haka gidana jama'a in ina nan jama'a har zuwa kwanciyar cikin dare ƙarfe 11 dare jama'a suna zuwa. Na yi fitowa ta ce ji sunan mutum mai mutunci ne sun kama na fito da ƙyar na samu ne kuma ina addu'a wa Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna Kaduna, Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna, Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
Sheikh Alkasim Hoto, Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
Na Kano, Sheikh Babba Hoto Kano, Allah ya mai albarka.
Amin.
Wayannan duka sun taimaka mu. Duk sun taimaka mu tsakani da Allah. Sun taimaka mu. Akwai wani malam Aminu da Sami 40,000 ya turo ya ce gashi na sami a bawa almajirai da a kan gidana 40,000, malam Aminu da Sami.
Ina fata mun fahimta. Alƙasim Hoto daga Kano ya turo. Wannan Sheikh Babba Hoto ya turo. Sheikh Bello Yabo ya turo maƙudan kuɗi. Wa almajiri na biyu na kin gaya mana kuma.
Na'am.
Ko da wani.
Allah ya ba da lada.
Bayan waɗannan, kai wai wanda suka duba turowa a zuwa ci lafiya na, a zuwa ci lafiya na da bayan waɗannan, kar wani ya ce ya taimaka min da wani abu ko ziyara, ƙarya ne. Kar wani ya yadda ya gaya min cewa ya turo ziyara, kar wani ya yadda, ƙarya yake, ƙarya yake, ƙarya yake, ƙarya yake, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne.
Allah ya kare ka.
Duk wanda suka zage mu ko ya fi musu. Duk wanda suka zage mu a ya fi musu. Kuma daga wannan lokaci na shata layi karantarwa zan kama. Dama dai abin da na gada ke. Ko ba abin da muka gada muke ne? Allah ya saka wa shi ɗan da alheri. Allah ya biya shi ɗan da alheri. Allah ya ƙara mishi lafiya da nisan kwana. Allah ya saka mishi lafiya. Sauran malaman da ban ambace su ba, gaskiyar magana babu lokaci. Ina tuno su yanzu haka a cikin raina, da waɗanda suka yi ta ban shawari, da waɗanda suka yi ta bani addu'a da sauransu. Wallahi duk wanda bai ji ba, wallahi ba zan iya bari Allah ya saka musu da alkhairi. Abu Aisha Al-Furqan TV wal Huda, Allah ya saka mishi da alkhairi. Bayanan da ya ban taɓa ci ba, amma duk abin da aka faɗa na yarda, na yarda abin da ya faɗa, saboda duk ko me ya faɗa masoyi na ne, yana faɗa ne domin ya nuna mun sanyi, saboda ba wanda zai taimaka mu. Ina fata mun fahimta, saboda yana kallon cewa yana nema mun sanyi da sauƙi don halin da nake cikin samun fitar da wajen iyalaina. Waɗanda suka yi ta mun raddi kuma da wanda suka isa su amsa musu da kadanganun ma. Ina fata mun fahimta, da sauran da wanda suke son su taɓa ni dan kula su wai su ma su shahara. Shahara. Ta sha da yawa. Don haka dukkan su kowa ne mun tura musu aniyar su. Ai in muna can ba mu ci da ya kamata ba. Dan me za ka yi raddi ba? Ni ba mutuwa ne da dawo. To wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.